فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 2 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya, a wannan ɗakin taro a wannan gari na Kazaure, jihar Jigawa, ba don komai ba sai domin munna da farin ciki da shaida wannan alkhairi da nima da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana na riskar lokacin auren ɗiyarmu Nasiba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci mai albarka da ya sanya albarka a wannan zama namu, ya kuma sanya albarka a wannan aure, ya kuma sa yadda muka haɗu a nan gurin, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a aljanna maɗaukakiya baki ɗaya. Kafin in shiga abin da zan yi, ina maraba da kuma farin ciki da ganin iyayenmu, jagororinmu a wannan taro daga garuruwa ko in ce jihohi daban-daban na ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, musamman ɓangaren mata, wato Nisa'u Sunna. Lokaci ba zai ba biyu ba in yi ta jan jawabi, amma alhamdulillah, ku da shigowa kun shaida cewa lallai garin Kazaure ya shaida baƙi, kuma biki ne na 'yan uwa Ahlus Sunna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya wa kowa wannan ziyara ta sada zumuncin sunna a mizanin sa na alkhairi. Kai tsaye zan shiga saboda yanayi na lokaci ya riga ya ja, ga yanayin damuna kuma ga yammaci, magariba tana kawo kai, kuma an bani ƙididdigaggun mintuna. Abin da zan faɗa nasiha ce ga amarya Nasiba, ba don cewa bata sani ba ko bata iya ba ko bata samu horo ba. Umama bintul Harith, ɗaya daga cikin nagartattun mata da ake buga misali da ita gurin wasici da ta yi mawa ɗiyarta lokacin da za ta aurar da ita, Ummu Iyas, take cewa da ita: "Innal wasiyyata law turikat li fadli adabin la turikat bi dhalika minki." Da a ce wasici ko nasiha ana barin shi lokacin da mutum ya zamanto yana da wata falala ta cewa ya samu tarbiyya, ya samu ladabi, ya samu horo, ta ce da an bar yi miki wasiya a daidai wannan lokacin. Amma sai dai da me? Walakinnaha tazkiratun lil ghafil wa ma'unatun lil aqil. Ita wasiya ba komai take zamantowa ba sai tunatarwa ga wanda yake ya shagala, ya gafala, sannan kuma tana zamantowa mai hankali guziri ne a abin da ya sa a gaba na tafiya da take gabansa. Amarya, yanzu wata tafiya ce a gaban ki mai tsawon gaske, wadda muke fatan abin da Hausawa ke cewa mutu ka raba. Da haka abin da zan faɗa a nan ba wani bakon abu ba ne ba wanda baki taɓa ji ba ko ba a tarbiyyance ki akai ba, kin fito daga gidan girma. Duk abin da za mu faɗa miki a nan gurin, mun tabbatar da cewa kin riga kin kafu akan wannan, sai dai kamar yadda ta faɗa, tazkiratun lil ghafil wa ma'unatun lil aqil. Rayuwar aure rayuwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta kuma ya ɗabi'antar da rayuwar ɗan adam a kanta. Ba wani wanda zai ji ya wadatu da cewa yana buƙatar aure a rayuwarsa ta fiskoki daban-daban na rayuwa. Ɗabi'a ta ɗan adamtaka ta tafi akan haka, duk kuma sanda aka samu akasin haka to an san akwai matsala. Shi yasa Allah Madaukakin Sarki yake gaya mana wasu turaku wanda rayuwar aure za ta kafu a kansu a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Allah madaukakin sarki yake cewa yana daga cikin ayoyinsa wanda suke tabbatar da samuwarsa ga duk mai hankali idan ya yi nazari zai yadda cewa eh, akwai hikimomi, akwai isa da buwayar Allah a gurin shar'anta wannan al'amari mai girma a tsakanin halittu na cewa a zo a zauna a yi rayuwar auratayya, sai kuma ya sanya wani sinadari wanda zai riƙe wannan auren, mawaddatan wa rahma, ya sanya ƙauna da jin ƙai da tausayi a tsakanin ma'aurata. Wannan ƙauna da jin ƙai da tausayi, malamai suka ce Allah madaukakin sarki bai ambaci soyayya ba, ba don cewa babu ita ba, sai don ita ɗin tana zamantowa ne ta haifar da waɗannan abubuwan idan ta samu kula da lura yadda ya kamata, to waɗannan su suke riƙewa ɗin, amma zallar soyayyar ba ita bace ba. Shi yasa yanzu yana cikin abin da nake ganin yana da muhimmanci mu dinga tunatar da 'yan matanmu ko matasanmu lokacin da su duk suka zo za su shiga wannan ibada mai girma ta aure, da cewa wannan waya, wannan chatting, waɗannan kalmomi, "I love you, I miss you, I wacece, I wacece," duk suna da wani iyaka, suna da wani lokaci da kwarjininsu da zaƙin da ake ɗanɗana an faɗe su yake raguwa, yake dusashewa. Amma ita haƙiƙanin soyayya tana cikin rayuwar aure, domin ba wannan ne manufar ba. Manufar da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya sanya ko ya ƙaddara zamantakewa ta aure shine a zo a haɗu, a ƙaunaci juna, a zauna da juna da amana, a tallafi juna, a gina wata usra, ma'ana wani ɓangare na cikin al'umma wanda za su haifar da 'ya'ya da al'umma za ta yi alfahari da su, wanda za su zamanto wani block ne, wata labina ce a cikin al'umma wanda za ta zamanto al'umma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Abin da zan gaya wa amarya shine, amarya, ki sani cewa soyayya ba a kalmomi kaɗai take ba. Yanzu kin shiga wani babi, wani mataki na rayuwa da zaki fassara wannan soyayya da mijinki yake miki da kuma wadda yake yi miki. Wannan kalmomi duk na gabanin aure ne, ba kuma ina rushe su ba ne ko ina cewa ki daina, sai dai ina gaya miki yanzu wani aiki ne ya ƙaru, domin da a mafarki kuke, yanzu kun shiga gaskiya. Da a hasashe kuke, yanzu kuma an zo aikin wanda za a yi shi da gaske. Waɗannan kalmomin sun yi kaɗan, sun gaza su samar da wannan aminci a gidan aure. Kina so ki tabbatar da rayuwar auren ki rayuwa ce wadda take cike da soyayya, to ki sani cewa ke ɗin nan ki zamanto wa mijinki abokiyar neman aljanna. Ki zamanto wadda gidanki ya rayu akan ba wai kaɗai kuna kallon duniya ne da abin da ke cikinta ba, ba wai kuna kallon kyale-kyale da morewa ba, kuna kallon gaba. Me za ku yi ku taimaki juna? Me za ku yi ku ɗora juna akan abin da yake na alkhairi? Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan." Ku taimakekeniya da juna akan abin da yake sunansa biyayya, sunansa kiyaye dokokin Allah, sunansa neman rabauta da neman tsira da kuɓuta daga halaka da hasara da taɓewa. Kar mu ɗauka wai a ɗaiɗaikun mu kaɗai wannan take. Idan ya zamanto a tsakaninmu na 'yan uwa musulmi an yi mana umarni da haka, to a tsakanin ma'aurata min babi aula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi addu'a ta musamman wadda za ta zaburar da mu ta kuma ƙara nuna mana muhimmancin ya zamanto ma'aurata suna tallafa juna akan abin da yake na alkhairi. Yayi addu'a ya ce Allah madaukakin sarki ya rahama ga namijin da ya tashi zai yi sallar dare, ya tashi iyalansa domin su yi sallar daren nan da su. Idan ta ƙi, ya shafa ruwa ko ya watsa ruwa a fuskar ta ko ya yayyafa ruwa domin ta tashi su yi wannan sallah. Sannan ya yi kwatankwacin wannan addu'a ɗin ga mace wadda ta yi kwatankwacin haka ga mijinta. Ashe wannan ya nuna ne so ake yi ku taimaki juna akan abubuwa waɗanda suke na alkhairi, akan abubuwa wanda za su gadar muku da samun rabauta tun daga duniya, ku samu albarkar rayuwa, domin duk wanda ya yi da kyau, ya gyara alaƙarsa tsakani da Allah madaukakin sarki, to wannan shine Allah ya alƙawari cewa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa wadda take mai daɗi. Ki zamo wa mijinki sinadari na alkhairi, ki zamo wa mijinki mai nuna mishi abin da yake ya kamata a ce ya bi na tsantseni, na tsoron Allah, na bin dokokin Allah da kiyaye su. Ɗaya daga cikin matan magabata na ƙwarai an hakaito tana cewa duk sanda mijinta ya zo zai fita nema, takan ce da shi, "Ka ji tsoron Allah a game da sha'aninmu, kar ka ciyar da mu da abin da yake na haramun ne, kar ka kawo mana abin da ka nemo shi ta hanyar haramun." Ta ce domin mu za mu iya jurewa zafin yunwa, amma ba za mu iya jurewa zafin wuta ba. Ina matan yanzu suke da irin waɗannan mataye, wadda ba damuwarta ba ne kawai a kawo mata ta yi buƙatar rayuwa, ta ci, ta sha, ta shafa, ta kwanta. Damuwarta shine a nemo wannan abu ta hanya na alkhairi. Kun ga ashe Tana ƙoƙarin ta kare mijinta akan abin da yake ya aikata ko zai iya faɗawa na ba daidai ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni da ya ɗauki matarsa Hajara ya je ya kai ta tsakiyan Sahara da ita da ɗanta Ismail, ya bassa a dokar daji. Garin Makka lokacin ba gida gaba ba gida baya. Da ya aje ta, a ɗabi'a ta mace wadda take mai rauni, a ɗabi'a ta mace wadda take dole za ta ji tsoro, ya zai tafi ya batta a wannan dokar daji cikin Sahara? Sai manzala sai take ɗaga baki sai ta ce da shi, Allahu amaraka bi hadha ya Ibrahim, Allah ne maka umarni ka kawo wannan wuri? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya mata ishara da cewa haka ne. Daga nan bata tofafa, bata ce ni ka roƙi Allah sassauci ba, ni dai gaskiya ba zan iya zama ba, ni ba kaza ba, ni ba kaza ba. Sai ta zama mace mai jajircewa da taimakawa mijinta wurin dokokin Allah, ta yi haƙuri ta bi wannan umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Da haka abin da nake so in ce da mu, kuma in ce da amarya khususan, shine ki zamanto mai taimakon mijinki akan bin Allah Maɗaukakin sarki da neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Ki zamo wa mijinki wata maɓuɓɓuga wadda za ta dinga bashi sinadari na kwanciyar hankali da samun nutsuwa da aminci. Domin ke a rayuwar shi ba katako bace, ba ice bace, ke mace ce, to ki amsa sunanki mace a gurin mijinki. Mace wadda za ta ba wa mijinta kulawa, mace wadda za ta tarairayi kwanciyar hankali da farin cikin mijinta, mace wadda za ta yi ƙoƙarin biyan bukatu na ɗan adamtaka da ɗabi'ar namiji take nema a gurin ƴa mace. Kar ki zamanto irin matan nan da ba su san kansu ba, ba za ki taka rawa ko ki gudunmawar da ta kamata a ce kin bayar ba. So tari idan ana magana makamanciyar wannan, abin da kawai yakan faɗo zukatanmu ko kwakwalenmu shine mai mace za ta yi ta ɗauke hankalin miji a gurin kwanciya, mai mace za ta yi ta kaza, wanda wannan ba shi ba ne kaɗai atifar da namiji yake buƙata. Namiji yana buƙatar in ya zo gurinki, ki mai magana cikin taushin ɗabi'a, ki mai mu'amala cikin tausasawa, ki nuna mai tausayi da jin kai da hanana da atf da yake buƙata. Ba wai wancan ba ne ba kaɗai rayuwa. Wannan sinadari ne da zai sa ya samu nutsuwa da ke. In damuwa ya shiga, babu inda zai je sai gurinki. Ba kwa mamakin Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara saukar da wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah yana garin Makka, dan dangi gaba da baya, da ƴan uwa da baffanni da waye da waye, amma manzo Allah da ya fito da kogon Hira, gurin waye je? Nana Khadija. Ku gaya min, ko ba ku san gurin waye tafi ba? Gurin Nana Khadija radiyallahu anha. A matsayinta na mace, bai ce ba ta da hankali ba, bai ce mai raunin ta ce yaya na muka sa kanmu ba, sai ta tsaya a matsayinta na mace wadda ta san kanta, ta yi mishi abin da ya nema yake buƙata har sai da ya samu nutsuwa. Sannan tukunna me ya faru ya kuma ba ta labari, ta ƙarfafe shi akan wannan yanayi da yake ciki. Bata ce ni ban san inda za mu sa kanmu da wannan matsalar ba, ni ban taɓa jin labari ba, anya ba kaza ba kaza aka yi maka ba. A'a, sai ta ƙarfafe shi, ta lissafa mishi kyawawan halayen shi da ta san yana da su, ta ba shi ƙwarin gwiwa akan cewa ma dama wannan ne halinka, Allah ba zai tozarta ka ba. Irin wannan macen ita ce take zamantowa ta tallafi miji bi haƙƙin akan abubuwan da yake buƙata na daga ƴa mace, sannan kuma ya zamanto ita ɗin ta mallake shi ba tare da tana ganin cewa ta yi wani abu wanda yake mai wahalarwa da ya rufe jiki ba. Namiji yana so idan ya zo da damuwar shi a saurare shi. Namiji yana so idan ya zo da abin da yake da tsoro a amintar da shi. Namiji yana so idan ya zo da ɓacin rai a yi ƙoƙari a tausasa mishi wannan ɓacin ran. Ki zamanto mai taka rawa daban-daban a cikin rayuwar mijinki. Wata rana sai ki zama wa mijinki mata, wata rana sai ki zamanto mishi yar uwa, wata rana sai ki zamanto mai ƙawa, abokiyar hira da tattaunawa da ɗebe wa juna kewa, wata rana sai ki ɗebe mishi kewar gurba ta yan uwan shi da ya nisa da su. Ki yi iya bakin ƙoƙarin ki gurin cike guraben da miji yake buƙata a gurin ki. Ba ina nufin zaki kosar da shi daga mahaifiyarsa ba, ko ki kosar da shi daga yan uwansa, amma ina nufin ki kware gurin taka waɗannan roles ɗin ta yanda duk sanda aka samu wancan giɓin zaki ƙoƙari ki cike. Da wannan ne mace take zamantowa gagara badau a gurin miji, ya zamanto lallai duk inda ya sa gaba to zai ji a cewa yana da naƙasu idan baya tare da ita ko baya musharakarta cikin abubuwa waɗanda suke na rayuwar shi. Mace ya kamata ta zamanto mai riƙon alƙawari. Soyayya tana fitowa fili, tana fassaruwa hakikatan gwargwadon yadda mace za ta riƙe amanar mijinta, za ta riƙe alƙawarinsa, za ta tsaya a tare da shi. In matsala ta gifta, ba za ta yi abu wanda yake na tozarci ko cin amana ba. Mu duba misalin Zainab bintu Muhammad Radiyallahu anha wa ardaha, babbar ɗiya mace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya umarni manzon Allah da yayi da'awa, Nana Zainab radiyallahu anha ta musulunta, amma da me mijinta bai musulunta ba. Da ya dawo ya zo ya same ta a wannan yanayi, bata ci mutuncin shi ba, bata tozarta shi ba, bata wulaƙanta shi ba, bata ce kai kafiri ni musulma ba. Haka ta ci gaba da zama da shi, tana sauke haƙƙin aure kuma tana yi mishi addu'a akan Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi. Har Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar da lallai ne za a raba zamantakewar aure tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Da ta koma tana can a Madina gurin mahaifinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bata manta da mijinta ba Abil As. Haka ta ci gaba da zama, tana haƙuri, tana addu'a, tana dako, har Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da zuciyarsa, ya anshi musulunci, ya da suka ci gaba da zamantakewar aure. Wani irin riƙon alƙawari ne wannan? Da haka maza, a rayuwar aure yana cikin abin da zaki fassara wa mijinki daga gare ki shine ki zamanto mai riƙon alƙawari. Duk abin da kuka yi na alƙawari tsakaninki da shi, kada ki ci amanar shi. Kada ya zamanto in ya ba da baya zaki abin da ba daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa haka din a cikin ɗabi'un halaye na mataye nagartattu, kasancewarsu idan mijinta baya nan, yayi hiyabi daga gare ta, ya ce hafizatu fi nafsiha wa malihi, za ta kiyaye masa mutuncinsa kuma za ta kiyaye masa amanar dukiyar da ya bari. Da haka yana cikin fassarar da zaki wa soyayya a rayuwar aurenki, ya zamanto ki zamo mace wadda take mai riƙon alƙawari. Ki zamanto a cikin soyayyarki ko a cikin zamantakewarki kina nuna wa mijinki soyayya ta hanyar sauke nauye-nauyen da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki nashi a kanki. Kar ki zamanto mai tozarta haƙoƙinsa kuma ke kina so ya miki abin da yake naki da yake a wuyansa. Cikin hikima ta Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara ko ya sha'anta mana zamantakewa ta aure, an kawo wasu mas'uliyat, ma'ana nauye-nauye da aka ɗora wa kowane ɓangare, namiji da nasa, mace da nata. Yau da gobe za ta iya bayuwa waninku ya samu rauni, waninku ya samu koma baya, waninku ya samu wata matsala wadda take za ta iya sa shi ya kasa cika wannan abin da ake so ya cika. To kar ki zamanto mara haƙuri, mara uzuri, ki zamanto mai ba ma wa mijinki uzuri akan wannan abu wanda yake ta iya yiwuwa ya same shi cikin abin da yake ya sa ba zai iya sauke abin da yake haƙƙinki ba. Kar ki zamo mara rahama, kar ki zamo mara tausayi, kar ki zamanto mara hanzari, ki zamo mai taimakawa mijinki, wannan ma soyayya ce. Mai tallafa mishi lokacin da ya shiga hali na matsi da kunci, wannan ma soyayya ce. Mu ɗauki misalin Nana Zainab radiyallahu anha, mata Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, da hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake umarni ga mata a masallaci, ya ma'sharan nisa'i tasaddaqna walau min huliyikun, ya ku taron mata, ku yi sadaka ko da kuwa da ababen wuyanku ne, kayan adonku. Nana Zainab ta koma gida, ta ga ita mai ƙaramin ƙarfi ce, dan abin da take yi na sana'a tana samu ba ga kowa take bayarwa ba sai ga tallafawa mijinta Abdullahi bin Mas'ud, domin ba yi da shi, mai rangwamen ƙarfi ne. Da kuma manzo Allah ya umarni a yi sadaka, da ke mata ne masu bin dokokin Allah sau da kafa, mai manzo ya ce su shi suke so su yi, sai ta ɗauki kafa ta tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ta tambaye shi wannan ciyarwa da take yi a mijinta da kuma waɗanda suke zaune a cikin gidanta. Muna magana akan Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhum ajma'in, da ta zo take tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan umarni na sadaka da manzon Allah ya yi. Take cewa shin ya wadatar da ita sadakar da za ta dinga yi a mijinta da kuma 'ya'ya marayu da take rikon su a ɗakinta, na abin da take taimakawa ko take tallafawa na bukatun rayuwarsu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh, kuma a hakan tana da lada guda biyu, ga ladan sadaka kuma ga ladan kusanci da ta taimaka musu. Abin da nake so in nuna mana a nan, ba wai sadakar da ta yi ba kaɗai ita ce abin lura, sai dai kasance wata mace wadda ta tsaya da mijinta lokacin da yake cikin buƙata, bata yi rowa ba, bata yi ƙyashi ba, bata ce duk inda zaka je ka nemo ka nemo ba, da gumunta take nema kuma ta ɗauke nauyin da yake a kansa wanda yake lallai shine bil asl ya kamata ko ya zama wajibi a ce yayi. To a nan gurin akwai abin da yake sunan shi fassara soyayya da ya kamata mu fahimta. Ba komai ba ne ba idan miji ya gaza miki ko bai iya yayi miki ba saboda yanayi na rayuwa, ke kuma zaki ce lallai sai an samu. Yana cikin soyayya ki ɗauke mishi nauyin abin da yake bil asl shine zai yi amma ba yi da damar yayi. Lallai wannan yana cikin darasi da za mu koya a gurin magabatanmu na abin da ya shafi haƙiƙanin soyayya a gidan aure. Abu na gaba, mu sani cewa ita fa soyayyan nan da ake ta faɗa, ba wai kawai namiji ya ce yana son ki, kina son shi, ku yi aure shi kenan za ta ci gaba da zama kamar dutse ba.
Abinda soyayya take so, ita kamar wata bishiya ce, ɗan ice ne. Matukar ana so a samu abin da za a samu a jikinta na fa'idoji, kamar yadda bishiya take cire 'ya'yan itace, to sai an rene ta, an tarairaye ta. Shi sa idan muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a duk yanda yake son Nana Aisha radiyallahu anha, ta kai matakin da aka tambaye shi, ya Rasulullahi, wa ka fi so? Kai sai ya cewa Aisha radiyallahu anha. Amma Nana Aisha ba haka to mana ta miƙe kafa ba, ta ce ai ni ce, ai ni ina da babban matsayi, bata kyautata ba, bata yi aikin da za ta tarairayi soyayya ta ba, ba a haikaito mana haka ba. Kullum cikin ƙoƙari take na me za ta yi ta faranta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ta ƙara samun matsayi a gurinsa, domin ta ƙara samun kusanci da shi. Da irin wannan ya kamata a ce mace a gidan aure tana yi. Nana Aisha duk da wannan matsayi, shiga ɗakin wata mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya ɗauki lokaci, take tunanin menene a wannan ɗakin yake ɗauke mai hankali. Ta fa san ita aka fi so, kuma a waje aka faɗa alanan, ba wai a ɓoye a ɗaki ba, a waje manzo Allah ya nuna matsayinta da darajar da take da ita a gurin shi. Amma duk da haka take so ta san menene ake wa manzo Allah yake sa shi yake daɗewa a wancan ɗakin, domin ita ma ta yi riko da shi. Da haka ashe kar ki ɗauka kawai dan ana son ki an aure ki shi kenan ruwa ta sha, an yi an gama. A'a, lallai yana cikin fassara soyayya ki ga mijinki shine ki zamanto ke ma mai ƙoƙarin yin abin da zai haɓaka danƙon soyayya ne a tsakaninku a cikin zamantakewa ta aure. Soyayya tana cikin ki yi wa mijinki magana da kalmomi waɗanda suke daɗaɗa, kalmomi wanda suke cike da girmamawa da mutuntawa, ko da kuwa abin da ke a asali ranki bai so ne, ko da abin da ke kin fi shi gaskiya ne a kai. Ina jin duk sharrin miji, duk kangarewarsa, duk rashin mutuncinsa, duk rashin tsoron Allahnsa, bai kai Fir'auna ba. Amma Nana Asiya bintu Muzahim radiyallahu anha wa ardaha, aka hakaito mana yadda take yi mawa Fir'auna magana cikin kwantar da lafazi, cikin tausar da murya, cikin zaɓen kalmomi waɗanda suke za su nuna wa mutum cewa lallai an yadda shi a sama yake. Da wannan sai ta samu ta cimma abubuwan da take so ta cimma a gurinsa. Soyayya tana cikin ki ba wa mijinki shawara akan abin da yake na daidai a lokacin da ya dace, ba ki matsa gefe kina kallon sa ko da abin da bai shafe ki ba ne kai tsaye, abin da yake na waje ne. Dubi yadda Ummu Salama radiyallahu anha wa ardaha ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shawara wadda take a ba alfahari a duniyar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun taho shi da sahabbai garin Makka domin gudanar da ibada. An hana su shiga garin Makka, su ne musulmi da suke kan gaskiya. Makka nan garin su ce, garin iyayensu da kakanninsu, mahaifarsu. Aka zo aka zauna, aka yi sharaɗi, aka yi sulhu wanda ake cewa sulhul Hudaybiya. Dole manzo Allah da sahabbai su cire harami a nan gurin, tunda ba su samu shiga sun sauke wannan harami da suka ɗauko ba. Sai manzo Allah ya ce da sahabbai, ku je ku yi aski, ku yanka dabbobin ku da kuka koro. Sahabbai duk sai suka zauna ba su motsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurin Ummu Salama, sai ke cewa halakal muslimun, musulmi sun halaka, na ba su umarni ba su bi umarnin da na ba su ba. Sai na Ummu Salama radiyallahu anha ta yi amfani da hankalinta da basirarta da kuma tsananin soyayyarta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gurin son ba ta to ta tarwatsa mishi mutanen da suke kewaye da shi, bata zamanto mai iza wuta ba, mai a shi kenan kai addu'a Allah ya halakar da su, a lallai sun raina ka ne ba su karɓa ba, a ai ni dama tuntuni ina kallon da wane da wane da wane, kawai na zuba ido ne. A'a, sai ta ce da shi, ya Rasulullah, abin da ya yi musu nauyi a zuciya shine dai irin abin da ya maka babu daɗi. Kun taho Makka ko mun taho Makka domin mu wannan ibada mai girma, mu ke kan addinin gaskiya, kuma Makkan nan muna da haƙƙi a cikinta a matsayinmu na haifaffun garin Makka. Da haka ya Rasulallah, yanzu ka fita ka je ka fara yi mu gani me za su yi. Manzo Allah ya fita ya je ya aski, ya yanka dabbarsa. Sahabin hadisin ya ce sai ga sahabbai suna rigegeniya, kai ka ce za su yi turereniya da juna saboda su yi ƙoƙarin koyan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Da shawararwa, da shawarar mace wadda ta ba ma mijinta shawara ta ƙwarai akan abin da yake ya dace kuma a lokacin da ya dace. Da haka mace ki zamanto kina fassara soyayyarki a mijinki gurin yi mishi nasiha, gurin ba shi shawara akan abin da yake na daidai, akan abin da yake zai amfane ku, ko da kuwa ke kai tsaye ba za ki samu ribar wannan abun ba, ya zamanto shi kike kallo da samun rabautar shi da samun nasarar shi. Mace tana fassara wa mijinta soyayya ta fuskar idan yana cikin kwanciyar hankali da farin ciki da jin daɗi, ta taya shi wannan farin ciki da jin daɗi ɗin. Idan yana cikin damuwa da kunci da tsoro da fargaba da takaici, ki taya shi. Ba wai ku taru ku rafke ke da shi ba a rasa mai tashin wani. A'a, ki nuna mishi abin ya dame ki kuma ki hoɓɓasa gurin samo mafitar.
Kamar yadda a wancan misali na Nana Khadija radiyallahu anha muka samu babban abin buga misali da yadda ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara na mafitar da za a tashi a nema domin maganin wannan bakon al'amari da ya zo mishi. Haka ake so mace ta kasance, ya zamanto mai ba da shawara a gurbin da ya kamata idan an shiga damuwa. Wanda daga cikin sahabbai yake hakaituwa, ya ce ya shiga gidansa yana kuka saboda wata damuwa da ta same shi. Sai matar shi ta zo, sai ta zauna a gaban shi, ko sai ta zuba mishi ido, ita ma sai ta kama kuka. Sai ce, "Me yasa kike kuka?" Sai ta ce, "Gani ne kana kuka, shi sa ni ma nake." A wannan misalin, ba wai ina nufin kowane lokaci ba ne kuma kowane namiji ne haka zai karɓi ɗabi'unsa da halayensa. Sai dai ina nufin ki zamanto lokacin da yake damuwa, to ki fassara mai cewa ke ma ce kina cikin damuwa saboda kawai kasancewar shi a damuwa, ko da abin bai shafe ki ba, kuma ko da bai dame ki ba har a ƙasan zuciyarki, yakfi cewa shi ɗin ki nuna mishi cewa abin ya dame ki, saboda ya ji cewa kina tare da shi, ba wai ke daban shi daban ba. Haƙiƙanin ma'ana ta azzaujain su ne abubuwa guda biyu wanda suke cike gurbin juna, suke tare da juna, wanda ɗaya ba za a iya amfana da shi yadda ake so ba ko a samu fa'ida kamar yadda an haɗa shi da ɗan uwansa. Da haka idan ya zamanto wannan yana cikin farin ciki, wannan yana cikin damuwa, kuna ganin wannan gida zai samu nutsuwa? In wannan ya zamanto yana cikin damuwa, wannan yana cikin walwala, kuna ganin wannan gida za a samu kwanciyar hankali? Ba zai yi ba. Da haka ki fassara wa mijinki soyayya ta hanyar kasancewa tare da shi a cikin farin ciki ko akasin haka, da kuma tare da neman mafita. Abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci wurin fassara soyayya a cikin zamantakewar aure shine rufin asiri. Mace tana nuna wa mijinta lallai da gaske tana son shi kuma tana ƙaunar shi bisa yadda za ta rufe asirin zamantakewar aurensu. Da daɗin da aka son ya zamanto duk abin da ya shafi gidanku, to kina jin wannan wani abu ne na musamman da ba kowa yake da hakkin ya shiga ba, ba kowa ya kai a bashi labari ba, ba kowa ne za a ce mishi kaji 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 kaji, ga ta inda aka ga ta inda aka sako ba. Ya zamanto kina da iyaka, kin san cewa wannan gidan sirrinki ne, wannan gidan shine rayuwarki ta duniya, kuma a cikinsa kike neman aljanna. Wannan gidan wata masarautar ki ce da take buƙatar ki bata kulawa ta musamman. Da haka zan nuna wa mijina soyayya ta hanyar rufe sirri da asirin cikin gidanmu. Abin da yake mara daɗi ba za a fitar da shi ba sai lalura ta kai a fitar da shi, ta neman shawara ko kuma ta ɗebe miki kewa na wata matsala da kike a ciki. Kuma a irin wannan gabar ki faɗa ko ki nema a gurin wanda ya dace domin ya baki shawara da take da dace. Ki zamanto da cewa ba wai kawai cikin ki kamar murfin tukunya ba ne ba da an buga shi zai buɗu, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza. Allah, akwai asar da yake an hakaito da ake bamu labari, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je gidan ɗansa Ismail alaihi salatu wassalam, bai same shi ba a gida. Da ya je kwankwasa gidan shi, sai wannan mata ta buɗe. Bata san shi ba, saboda Annabi Ismail alaihi salatu wassalam yana Makka tun da aka kai shi, shi da mahaifiyar shi, a nan ya zauna, a nan ya rayu. Da haka da ta buɗe gida, sai ta ce, sai yake cewa da ita, "Yaya zaman ku yake ke da mai gidanki?" Sai ta ce, "Kai, ai wannan zama to gashi nan dai, yau ba a ci ba, gobe kaza, jibi kaza." Ta fara hakaito mai matsaloli. Sai ce, "To idan mijinki ya dawo, ki ce mishi yughayyir atabatal bab." Shikenan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya dawo. Yana zuwa sai ya tambaye ta, "Mun yi baki a gidan nan?" Sai ta ce, "Eh, wani tsoho dattijo ya zo, mun yi magana da shi, sai ya ce min in ce maka yughayyir atabatal bab." Sai ya ce wannan mahaifina ne kuma ya mun umarni da in rabu da ki. Sai ya rabu da ita. Sai ya ƙara aure wata mata da yake zaune da ita. Sai irin wannan mashhadin ya sake faruwa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo kuma ɗansa baya nan. Sai ya tambaye ta, "Yaya zaman ku yake?" Sai ta ce, "Ai alhamdulillah, cikin rufin asiri, komai lafiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah." Sai ya ce, "To idan ya dake ce yuthabbit atabatal bab, ya tabbatar da ita, saboda mai ta nuna hali na rufin asiri, bata fallasa gidansu ba, bata fallasa asirin zamantakewata da abin da yake faruwa a tsakaninta da mijinta ba." Da haka abin da nake so in ce da amarya da dukkanin mata da muke wannan gurin, soyayya a cikin gidan aure yana cikin fuskokin da za a fassara ta, shine zamanto mace tana ƙoƙarin ba wa rayuwar aurenta kariya ta hanyar rufe asirin abin da ya kamata a ce an rufe. Soyayya har a lokacin saɓani ana nuna wa miji soyayya. Na'am, rai ya ɓaci, an yi miki ba daidai ba, wataƙila an tozarta haƙƙinki, wataƙila da kaza da kaza da kaza da kaza. Za ki nuna wa mijinki soyayya ta hanyar za ki sauke haƙƙoƙinsa da yake kanki, ta hanyar ba za ki gaya mai kalmomi waɗanda suke na tozarci ko na rashin girma ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Nana Aisha radiyallahu anha, Lallai ni ina gane idan kina cikin fushi da ni ko kina cikin halin yadda da ni. Sai ta ce, ya Rasulullah, ya ake kake ganewa? Sai ce, idan kina cikin fushi da ni, to in kin tashi zaki rantsuwa sai ki ce la wa rabbi Ibrahim, ina rantsuwa da ubangijin Ibrahim. In kuma kina cikin halin yadda da ni, ana cikin nishaɗi da karsashi, sai ki ce la wa rabbi Muhammad. Buɗe bakin na Aisha ta ce, ya Rasulullah, wallahi ba zan iya kauracewa komai ba sai sunanka. Ashe kwata kwata ma ba wai gaba ake yi da mijin ba, ba wai baƙaƙen magana bayan da aka iya da shi dole zai faru kuma dole yake zai shiga cikin zamantakewa. Don haka amma in za a nuna shi, a nuna shi cikin abin da yake na mutunci da mutuntawa da kuma ganin girman miji. Yan uwa masu albarka, yanayi na lokacin da aka bani ba zai ba da dama in ci gaba da miƙawa sama da haka ba. Ga wurin namu Allah ya albarkace shi da maluma daban-daban da iyayenmu wanda za su ba mu shawarwari da tofa albarkacin bakinsu cikin abin da zai amfanar da wannan amarya tamu da dukkaninmu mahalarta wannan ɗakin taro. Da haka zan dakata a nan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da sifofinsa tsarkaka a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, gashi kuma lokaci ne da ruwan sama yana sauka. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya azurta su da zuriya tayyiba, ya ba su kwanciyar hankali da aminci da nutsuwa da juna. Sauran 'yan matanmu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da mazaje na ƙwarai waɗanda suke gidaddajin aure. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu kwanciyar hankali da nutsuwa da aminci. Yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa mahallinsa lafiya, ya kuma haɗa mu kamar haka a aljanna maɗaukakiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.